Ramadan, watan bautan Allah.
Bismillahi walhamdulillah wa salawatu rabbi wa salamuhu ala rasulillahi wa ala alihi wa sahbihi wa man wala wa ba'du. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Yan uwana masu albarka da muka saba haɗuwa da ku ta wannan kafa mai albarka, da fatan Allah ya mana jagora kuma Allah ya fahimtar da mu addininsa. Lallai in ba a manta ba, mun fara darussa akan hukunce-hukuncen azumi da abubuwan da suke lalata wa mutum azuminsa, ahkamu siyami wa muftiratuhu, wato hukunce-hukunce a cikin azumi da shi hukuncin azumin da kuma abubuwan da in bawa ya aikata su zai samu matsala a cikin azuminsa. Lallai in ba manta ba, a karatunmu na baya mun yi bayani akan cewa azumtan Ramadan wajibi ne akan musulmi baligi mai hankali, mazaunin gida ba matafiyi ba, mai lafiya ba maras lafiya ba, da sauran sifofin da za mu ambata a darussanmu insha Allah. Me ya nuna wajabcin wannan azumin? Muka ce ayoyi na Alkur'ani da sunnonin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da kuma ijma'in musulmai. Muka ambaci hadisi na Annabi sallallahu alaihi wasallam da ya nuna cewa an gina musulunci akan ginshiƙai guda biyar. Musulunci ɗungurugum ɗinsa ya ginu ne akan ginshiƙai da tushe manya-manya masu muhimmanci guda biyar. Daga cikinsu akwai azumtan watan Ramadan. Maluma suka yi ijma'i tun daga sahabbai har yau da ma sauran musulmai duk sun haɗu, maganansu ya haɗu kan ayoyi da hadisai sun nuna wajabcin azumi. Don haka azumi wajibi ne da Ƙur'ani da kuma dalilai na sunna da kuma ijma'in ɗaukacin musulmai, ba ma maluma daga cikin musulmai kaɗai ba. Don haka idan da mutum zai ce bai yarda azumin nan wajibi ba ne, to ya samu matsala a musuluncinsa, ya samu matsala a musuluncinsa. Faman ankara wujubahu faqad kafar. In bai yarda cewa azumi wajibi ba ne, to wannan mutumin ya bar musulunci. In ko ya zama haka, fayustatabu, za a nemi ya tuba ya dawo musulunci. Idan ya tuba ya sake yarda cewa to yanzu azumin wajibi ne akan kowane musulmi, shikenan ya dawo musulunci. Idan kuma ya ƙi, aka je kotu aka ce ya tabbatar da abin da da yarda da shi, wato wajabcin azumi, ya ce shi bai, shi ya musa, shi ya karyata, to wannan mutumin ya zama kafiri, kuma hukuncin musulunci a kansa shine qutila kafiran murtaddan anil islam, za a masa hukuncin kisa kuma ya yi da ya bar musulunci. Ƙari akan haka, bayan ya mutu din ko an kashe shi din, wala yughassal, ba za a wanke shi ba, ba wani musulmi da zai je masa wanka, wala yukaffan, ba za a sa masa likafani ba, wala yusalla alaihi, wala yud'a lahu, ba za a masa sallah, wadda dama kuma sallah wa gawa addu'a ce ta kunsa na Allah ya masa rahama, Allah ya gafarta masa. Tunda kafiri ne ya mutu ba akan musulunci ba, Allah subhanahu wata'ala cikin Alqur'ani ya haramta a yi addu'a wa mutumin da ya mutu akan me? Akan kafirci. Wala tusalli ala ahadin minhum mata abada wala taqum ala qabri innahum kafaru billahi wa bi rasulihi wa matu wa hum fasiqun. Allah subhanahu wata'ala ya hana manzansa, ya kuma hana dukkan muminai su yi sallah ga wani daga cikin munafikai ko wani daga cikin kafirai da suka mutu akan kafirci, saboda sun kafircewa Allah da manzonsa kuma sun mutu suna fasikai. Don haka ba za a masa sallah ba, ba za a masa kuma addu'a da ake iya yin ta wa mutum ko da ba a cikin sallah ba. Mutum ya rasu zaka ce in dai musulmi ne Allah ya gafarta masa, to irin wannan mutumin saboda ya yi ridda ba za ka ce Allah ya gafarta masa ba, sawa'un a cikin sallah ko kuma a wajen sallah.
Sa'an nan za a je a turbuɗe shi, a samu wani gu haka a tona, amma dai ba a makabartar musulmai ba. Me yasa za a turbuɗe shin? Wa yudfana li alla yu'dhiya nas. Za a binne shi ne saboda kada ya cutar da mutane da warinsa da sauransu. A samu wasu su tattara shi su je wani gu can su turbuɗe mutumin da ya asarar rayuwarsa, saboda kar mutane su cutu da warinsa, sa'an nan su ma iyalansa su cutu da ganinsa a cikinsu. To dai azumi wajibi ne, Alkur'ani da sunna da ijma'i shi ya nuna haka. Wadda kuma ya yi inkarin wajabcinsa bayan da ya yi ikirari da shi, to wannan mutumin ya fita daga musulunci, kuma mun ji hukuncinsa. Sa'an nan in ba manta ba, a karatunmu na baya mun yi ishara cewa idan da zai yarda cewa azumin wajibi ne, sai kuma a samu ya yi kasala, ya ce shi bai saba da yunwa ba, ai tun yana yaro ma shi iyayensa ba su dora shi akan azumi tun yana yaron ba, don haka ya girma ba zai iya yi awa 12 bai ci abinci ba. Muka ce masa, kai, azumi wajibi ne akan kai? Ce wajibi ne akan na. Wajibi ne akan sauran musulmai? Ya ce wajibi ne akan sauran musulmai, sai dai kuma a aikace bai aikata shi ba. Sai muka ce wannan mutumin bai bar musulunci ba, amma ya samu matsala ne a cikin musuluncinsa ta yadda ya aikata babban laifi, ya aikata babban laifi. Shi yasa ake so a koyar da yara azumi tun suna yara, a koya musu su iya jurewa, su iya zama da yunwa, ta yadda idan suka kai lokacin da azumin ya wajaba a kansu, kamar yadda za mu yi bayanin awa ko gawa azumi ke wajaba insha Allah a gaba, sai ya zama sun samu sauƙinsa. Kuma sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam haka suka yi ta aikatawa. To dai azumin nan, kamar yadda na ambata, an farlanta shi a shekara ta biyu bayan hijirar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Kuma a farkon lamari an farlanta wa mutane yin azumi ko kuma ciyarwa, ɗayan biyu. Daga baya sai Allah ya ayyana shi azumin, ya ce dole a yi shi a wannan watan. Da kana da zaɓi, ko in azumin ya zo waɗannan kwana 29 ko kwana 30 ɗin ka yi azumin, ko kuma ka ɗauki abinci ka ciyar da musulmai gwargwadon yawan kwanakin, ko kuma ka yi azumi na wasu kwanaki, sauran kwanakin kuma ka ciyar. Da an farlanta shi akan wannan marhalan, kan wannan matakin. At-takhiru bayna siyam wal it'am ma'a tafdil siyam alayhi, tare da cewa yin azumin shi yafi. Wannan kuma Allah subhanahu wata'ala ya yi ishara zuwa ga wannan ayyamin ma'dudat: faman kana minkum maridan aw ala safarin fa iddatun min ayyamin ukhra wa 'ala alladhina yutiqunahu fidyatun ta'amu miskin faman tatawwa khairan fa huwa khairul lahu an tasumu khairul lakum in kuntum ta'lamun. Allah ya nuna cewa ku yi azumin shi yafi alheri, amma akwai zabi kamar yadda maluman tafsiri da maluman sira suke nuna a farkon lamari. Kuma ayar nan ta yi ishara zuwa ga wannan cewa idan mutum zai yi shi da wahala yana abinan, to zai iya ciyar da miskinai a madadin azumin, to amma kuma a yi azumin shi yafi. Wannan shine mataki na farko. Daga baya sai Allah ya ayyana wa mutane azumi cewa matuƙar Allah ya sa kana dare watan ya kama, man shahida minkum shahra falyasumhu, to kawai ka azumce shi, maganan ciyar wannan ya tashi. Sai ya zama da wannan kuma at-ta'yinu siyam biduni takhyirin shine mataki na biyu kenan. Shi yasa Salama ibn al-Akwa radiyallahu anhu ya ce lamma nazalat ayar da na ambata na farko, Allah subhanahu wa ta'ala wa alal ladhina yutiqunahu fidyatun ta'am miskin, yayin da wannan aya ta sauka, kana man arada an yuftira wa yaftadiya fa'al hatta nazalat al-aya allati ba'daha fanasakhatha فأوجب الله الصيام عينا بدون تخيير. Sai aya ta biyu ta sauka, wacce ita ma na ishara kanta. Allah subhanahu wa ta'ala yake cewa duk wanda ya halarci, yake da rai, watan ya kama, to ya azumce shi. Sai ya zama ta soke ayan farko. Don haka sai ya zama babu zaɓi, dole mutum ya azumci Ramadan matuƙar da ya cika sharuɗa da za mu ambata a karatunmu na gaba. Wannan asar ɗin ya zo cikin Sahih Bukhari da Sahihu Muslim. To matsala ta gaba wacce za mu ɗan ƙara haske a kanta, batun kamawan wata ko shigan watan Ramadan. Ba a yin azumi kamar yadda na fara bayani a wancan darasin, lokaci ya ƙure mana, Sai in watan Ramadan ya kama. Shi kuma ana sanin ya kama ne da ɗayan abubuwa guda biyu. Idan watan da ke gabaninsa, watan Sha'ban, ya yi 29, to ana umurtan mutane su ma bar cikin gari su fita bayan gari inda babu wasu abubuwan da za su hana su ganin wata, kamar dogayen gini, manya-manyan bishiyoyi. A dai fita bayan gari ta ɓangaren da wata ke bullowa a duba wata. In Allah ya sa aka ga wata, sai a zo a shelanta cewa an ga wata, sai kuma duk musulmai su ɗauki azumi. Wannan shine abu na farko, wato ganin jinjirin watan Ramadan, ru'yatu hilali Ramadan. Dangane da wannan, lallai nassoshi na hadisai sun nuna cewa bai halatta mutum ya rigayi Ramadan da azumtan yini ɗaya ko yini biyu ba. Karka ce tun 28 ga watan Sha'ban, don kar ka samu matsala wajen la'alla watan ya shiga kai baka fara azumi ba, bari kawai ka fara azumi. Ka yi 28, ka yi 29, sai kuma a fara Ramadan ɗin da kai har ƙarshen sa. Nassoshi da hadisan Annabi sallallahu alaihi wasallam sun hana wannan. Saboda me? Ana so a fara azumin watan Ramadan ne tare da shigan watan Ramadan. Wadda kawai aka halatta masa yi azumi irin na kamar 28 ko 29, sai mutumin da dama ya saba azumin nafila na kamar Alamis ko Litinin, sai ya zama kuma 28 ɗin ko 29 ya dace da Alamis ko Litinin, sai ya azuminsa, washe gari kuma sai ya zama Ramadan. To kaga a nan sai ya wancan azuminsa da niyan azumin nafila da ya saba, yayin da Ramadan kuma ya fara shi ne sakamakon ganin jinjirin wata ko kuma cikan Sha'ban, kamar yadda za mu yi bayani daga baya. To a taƙaice, bai halatta mutum ya rigayi watan Ramadan da yini da azumin yini ɗaya ko yini biyu a matsayin wannan yinin shi ma ya yi ilhaƙinsa, ya shigar da shi Ramadan, sai ya zama kar da ya samu matsala ta farko ko kuma ya ƙara ta ƙarshe. Wannan bai halatta ba a musulunci. Dangane da ganin wata kuma, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya tabbatar mana cewa idza ra'aytumuhu fasumu wa idza ra'aytumuhu fa'aftiru, cewa idan har kuka ga jinjirin watan Ramadan, to a nan sai ku kama azumi. Haka kuma idan kuka ga jinjirin watan Shawwal, wata na 10 da ake yin idin azumi a cikinsa, idan aka ga jinjiri sai a daina yin azumi, sai kuma a yi sallah, sai ya zama azumi ya kammala, azumi ya cika kenan. Sa'an nan dangane da ganin wata, ba a sharɗanta cewa sai kowa ya gan shi da kansa ba, saboda aya ta ce faman shahida minkum shahara falyasum. Ma'anan ayar shine wadda ya zama shahid ko ya zama hadir ga waɗannan kwanaki 29 ko kwanaki 30, shi ake kiransa ash-shahar, wadda ya zama yana da rai, yana da lafiya, yana nan a waɗannan kwanakin da watan Ramadan ya shiga. Shi yasa aka ce ash-shahar, ba ce faman shahida minkum hilal Ramadan. Al-hilal shine jinjirin watan da ake ganin sa ranar farko ko rana na biyu. To a nan a aya ana cewa wadda ya zama wato yana nan da ransa, tunda wani kafin Ramadan Allah ya hukunta mutuwansa. To irin wannan ba a ce bayan ya mutu kuma ya yi ibada ba. Ibada tana yankewa daga mutuwa. Duk wanda ya zama yana da rai, watan ya kama, yana da lafiya, shi ba matafi ba, shi ba kaza ba, shi ba kaza ba, to wannan ana umurtansa da ya azumce shi. Don haka ayar nan da wasu suke ɗaukanta su mata mummunan fassara, su ce ai Allah ya ce duk wanda shahida ya gani da idonsa a shahara, ya ga jinjirin wata, sai a ce na farko kun mata mummunan fassara. A shahar shine waɗannan kwana 29 ko kwana 30. Duk wanda ya zama yana da rai a waɗannan kwana 29 ko 30, Allah yana umurtansa ya yi azumi. Matukar musulmi ne, matuƙar baligi ne, matuƙar to wajibi ne a kansa ya azumci waɗannan kwana 29 ko 30. Me ke nuna cewa wato za a yi azumi da ganin wata ba da ganin watan ɗaiɗaikun mutane ba? A taƙaice, in dai ya zama an gan shi, shine hadisin da na ambata, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce idza ra'aytumuhu fasumu wa idza ra'aytumuhu fa'aftiru. Idan kuka gan shi, shi jinjirin watan, ran ɗaya ga wata, to sai ku tashi da azumi. Idan kuka ga jinjirin watan bayansa, watan Wato sallah, shi kuma sai ku karya azuminku. Shi yasa ba a sharɗanta cewa kowa sai ya gan shi da kansa. Hasali ma idan ya tabbata an gan shi ɗin, wani ya zo ya shaida cewa ya ga wata ɗin, to wajibi ne gaba ɗayan mutane su tashi da azumi. Wannan kuma wasu hadisan sun nuna cewa, kamar na Ibn Umar, tara annasul hilal fa akhbartu an-nabiyya sallallahu alaihi wasallam anni ra'aytuhu fa sama wa amara an-nasa bi siyamihi. Ibn Umar ya ce mutane sun fita bayan gari don ganin su ga wata, don fatan su ga wata. Sai Allah ya sa na gan shi, sai na zo na ba da labari wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam cewa ni ɗin nan na ga wata. Sai Annabi sallallahu alaihi wasallam da kansa yayi azumi kuma ya umurci mutane su yi me? Su yi azumi. Aka shelanta cewa kowa ya tashi da azumi. Kaga hadisin bai ce Annabi sallallahu alaihi wasallam sai da ya gan shi ba, a'a, Ibnu Umar ne ya gan shi cikin duk waɗanda suka fita kallon wata ɗin nan, da ya dawo ya ba da labari wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, shikenan sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ɗauki azumi kuma ya umurci mutane su ma su tashi da azumi. Sai dai kuma dangane da wane ne zai zo ya ba da shaidan ya ga wata, nan kuma ana kawo sharuɗa cewa sai mutum ya cika waɗannan sharuɗa ɗin kafin a karɓi shaidansa, a kuma umarci mutane su yi mai su tashi da azumi. Na farko ya zama musulmi, an yakuna shahidu balighan aqilan musliman, ya zama musulmi ne. Wani ya taba zuwa ya ce, ya Rasulullah, na ga watan Ramadan. Sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, atashhadu an la ilaha illallah wa anni rasulullah? Kana shaidawa ba wanda ya cancanci abauta masa sai Allah, ni ko manzon Allah ne? Sai wannan bawan Allah ya ce, na shaida, ni musulmi ne, na yarda. Sai ya ce, to shikenan, mutane ku tashi da azumi. A taƙaice dole wanda zai ba da shaidan sai ya zama mai mutum musulmi, sa'an nan kuma ya zama ba yaro ba ne, balagagge ne, wanda za a karɓi mutumin da dai ya cancanci a kotu a karɓi shaidansa. Karɓan shaida kuma ana karɓan shaidan balagagge ne, duk da cewa akwai wasu haloli, wasu yanayi da ake iya karɓan shaidan yaro, musamman kuma ga matsalolinsu na yara. Yaro ya yi rauni wa yaro, babu wadda ya gan shi kuma sai wani yaro. Yara uku ne, wani ya yi rauni wa wani, shikenan sai aka yi da'awan cewa wannan shi ya yi rauni wa wannan. To sai kuma wancan yaro na ukun ko na hudun suka zo suka shaida cewa eh, lallai a wajen mu huɗu muke, kuma duk yara ne, kuma tabbas wani shi ya masa. To a irin wannan, tunda ba wani babba mai hankali, za a karɓi shaidan yara. Amma dai na azumi kam ba a karɓan shaidan yaro. Yaro ya zo ya ce ya ga wata, alhali ɗan shekara 6 ne ko 7 ko 8 ko wani makamancin wannan, ba za a abinan ba, sai an samu shaidan mutum baligi. Sa'an nan kuma sai an samu shaidan mutum mai hankali. Idan da mahaukaci ko mai taɓi, mai taɓuwa haka a hankalinsa ya zo ya ce ya ga wata, shi ma ba za a karɓi shaidansa ba, saboda rufi alƙalamu an thalathin: an na'imi hatta yastayqiz, wa an sabi hatta yahtalim, wa an almajnun hatta yafiq. Har sai ya mahaukaci sai ya wartsake, sai ya warke, ya dawo cikin hayyacinsa da lafiyansa. Sa'an nan dole ne shi wadda zai ba da shaidan nan kafin a ɗauki azumi ya zama mawthuqan bihi, mawthuqan bi khabarihi, mutumin da ake iya amintuwa da labarinsa. Ta yaya? Li amanatihi wa basarihi, mutum ne mai amana. Idan aka san mutum da rashin amana da ƙarya da kaza a rayuwarsa ta duniya, a harkokinsa, to ana zaton a azumin ma zai iya zuwa ya ƙarya wa mutane ya ce ya ga wata alhali bai gani ba. Don haka ana so a samu adali, mutum mai amana, mutum da ake iya gamsuwa a yarda da abin da ya bayar na labari. Sa'an nan kuma ya zama mai gani ne, mausuqan bi basarihi, mutumin da ake shakka kan ganinsa, ana ga ai dushi dushu yake gani, yayi kusa da makaho, sai ya zo ya ce duk gashi an fita, mutum kaza sun fita duba wata, kowa bai gan shi ba sai irin wannan mutumin da dama ba ma kowane abu yake iya gani ba, balle kuma ɗan ƙaramin abu, jinjirin wata a ranar farko, ya ce ai shi ne ya gani. A taƙaice sai wadda aka aminta da cewa yana da lafiyan gani. Ba za a karɓi shaidan makaho kan ganin wata ba, ba za a karɓi shaidan mutumin da wato ganinsa yake da rauni rauni ba, saboda abu ne na gani. Don haka sai an gani din kafin a gamsu da shaidan wadda ya ba da wannan shaidan. To dai Dangane da waɗannan sharuɗa ɗin, sharaɗi na farko cewa dole ya zama musulmi, hadisi da ya nuna wannan shine bawan Allah da ya zo ya ce ya ga wata, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce masa, ka shaida ni manzon Allah ne? A tashhadu anna Muhammadar Rasulullah? Bawan Allah ya ce na'am. Sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya umurci Bilal ya shelanta wa mutane cewa an yasumu gada falyasumu gada, ya Bilal azzin fin nasi falyasumu gada, ka shelanta wa mutane cewa gobe su tashi da azumi. Dangane da mutumin da kuma ba a aminta da labarinsa saboda ko ya kasance makaryaci ko kuma mai gaggawa, yana da gaggawa bai ga abu sosai ma zai zo ya ce ya gani, an jarraba shi kuma ba ɗaya ba biyu ba, ko kuma yana da rauni a garinsa, to shi ma ba a aiki da shaidan da ya bayar saboda muna shakka kan gaskiyansa, ko kuma a zuciyarmu mun samu galaba na cewa abubuwan da yake ba da, wato mun samu galaba na zato, zatonmu haka ya yi rinjaye cewa yawanci labarun da yake bayarwa labaru ne na ƙarya, irin wannan mutumin ba za a karɓi shaidansa ba. Sa'an nan dangane da ganin wata, ko da mutum ɗaya ne inda ya cika waɗannan sharuɗan da muka ambata, shikenan za a karɓi shaidansa. Ba maganan cewa sai mutum biyu ko fiye. A ingantaccen magana, mutum ɗaya adali, musulmi, baligi, mai hankali, idan ya zo ya ce ya ga wata, shikenan za a karɓa. Shi kuma dalilinsa shine athar na Ibn Umar: tara annasu alhilal fa akhbartu an-nabi sallallahu alaihi wasallam anni ra'aytuhu fa sama wa amara an-nasa bi siyamihi. Shi ma hadisi ne da Imam al-Hakim ya ce ala sharti Muslim. Sai kuma wata mas'ala cewa idan mutum ya gan shi din, to abin da ake nema shine sanar da jagorori da shugabannin mutane, sai su shelanta, kamar yadda waɗannan hadisan sun nuna. Da Ibn Umar ya gani sai ya ba da labari wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Da wancan balarabin ƙauyen ya zo ya ce ya ga jinjirin wata, sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, ka yarda ni manzon Allah ne? Ya ce eh. Sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, ya kai Bilal, ka shelanta wa mutane cewa gobe su tashi da azumi. A taƙaice yadda ake idan ka gani, sai ka bi hanyar da ta dace wajen sanar da shugabanni, su kuma su sanar da wato ɗaukacin mutane, sai ya zama an tashi da azumi gaba ɗaya. An tashi da azumi gaba ɗaya. Haka kuma ba jinjirin watan Ramadan ba, shi ma jinjirin watan Shawwal, wadda ganinsa shi ke sa azumi ya yanke a shiga kuma hidimar idi, to shi ma in aka gan shi sai a shelanta wa mutane, a shelanta wa mutane ta hanyar shugabanni, wato a gaya wa shugabanni, su kuma su gaya wa mutane. Haka kuma Zulhijja, shi ma ana son mutane su ringa kula dai da waɗannan watanni guda uku, wato shigar Ramadan da fitar Ramadan ta hanyar ganin watan Shawwal da kuma Zulhijja, saboda akwai manya-manyan ibadu da suke rataya akan ganin waɗannan watan, wato tsayuwan arfarantara da kuma yin idin layyaran goma da sauransu. Yatarattab ala zalika wajibu sawmi wal fitr wal Hajj. Duk kuma abin da wajibi baya, in ji malaman usulul fiqh, duk abin da wani wajibi ba zai tabbatu ba, ba zai cika ba sai da wannan abin, to wannan abin wajibi ne. Ba zai yi mu fara azumi ba sai an ga wata, to fita ganin watan wajibi ne. Wajibi ne kuma akan al'umma, ba akan ɗaiɗaikun mutane ba. Shi yasa in an samu sashi sun fita, sashi ba su fita ba, wannan sashin da suka fita za su iya wadatarwa su gamsar akan wadda ba su fita ba. Amma idan da gaba ɗayan al'umma za su zama ba su duba jinjirin watan nan ba, kowa kawai shantake, la a cikin gari mutum ya ɗan koma gefe ya duba wata ɗin, wala bayan gari, sai a ce duk al'umma ta yi kuskure akan barin abin da wajibinta ba zai cika ba sai da shi. Ba za a fara azumi ba sai an gan shi, kuma mutane sun ƙi su je su yi me su duba wato jinjirin watan. Idan aka sanar da cewa an ga wata, sawa'un ta gidan rediyo ko ta gidan talabijin ko dai ta hanyoyin a tura mai shela ya kewaye gariya, to a nan wajibi ne kowa ya tashi da azumin watan Ramadan, kowa ya tashi da wannan azumin. Haka kuma in an shelanta cewa an yi me, an ga jinjirin watan da ke bayan Ramadan na Shawwal, to nan kuma sai mutane su karya azumi ɗin. A musulunci ba a yarda da kirgen kwanakin wata da kuma sanin manazil, wato matakai da masaukan wata a cikin Watanni ko cikin shekara, ya zama wannan lissafin kawai aka bi, sai a umarci mutane a ce ai a kalanda yau kaza yana haka a tashi da azumi. A'a, dole sai an fita an kalli. Ba a dogara da maganganun masu wato ilimin falaki ko ilimin sararin samaniya ko wani, a'a, yadda musulunci ya umurce mu shine mu fita mu duba wata. Idan aka bincika ran 29 ba a ga wata ba, abu na biyu wadda azumi yake abin da shi shine a cika watan Shawwal kwana 30, wadda kuma hakan ya zo cikin hadisi cewa fa in ghumma alaikum fa akmilu iddata sha'ban 30. A lafazin da ya fi kowanne fitowa fili na hadisin cewa fa akmilu iddata sha'bana 30. Idan kuka zo sai aka ɓoye muku shirin 29, kuka duba kuka duba, ko saboda a sama ɗin akwai gajimare da wani yanayin da ba a iya ganin wata a cikinsa, kuka duba ba a gani ba, shikenan sai a cika watan 8 ɗin nan ya zama 30, ko kuma Ramadan ɗin ya kai 30, sai a tashi da idi ko kuma a tashi da azumi in farkon lamari ne. Wannan kuma saboda hadisin Imam Bukhari da Muslim. Takaice ganin wata a musulunci, afuwan shigan watan Ramadan a musulunci na tabbata ne da ɗayan abu guda biyu: ko a ga jinjirin watan Ramadan ɗin ko Shawwal ran 29, sai ya zama washe gari ɗaya kenan a tashi da azumin yinin da ke washe gari. In an gan shi da magariba sai a tashi da azumin yinin da ke bayansa, ko kuma a cika kwanan watan Sha'ban 30 sai a tashi da azumi wajibi. Wato wajibi ne a tashi da azumi a yinin da ke bayansa, saboda watan musulunci baya wuce kwana 30. Saboda ƙurewar lokaci za mu takaita a nan. Idan muka zo wani darasi za mu yi bayani menene azumi, menene azumi a harshen Larabci, menene azumi a shari'ar musulunci, wato muqaddimat fi at-ta'rifi bis-siyami lughatan wa shar'an. Wallahu alam, wa sallallahu wa sallama baraka ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.
'Yan uwa masu kallon Africa TV 3, a ci gaba da ƙoƙarin da hukumar Africa TV ke yi na kirkiro hanyoyi mafi sauƙi don kallon shirye-shiryen tashar, muna farin cikin sanar da ku cewa za ku iya kallon shirye-shiryen mu kai tsaye a hanyar wayoyin hannu na Android da kuma Apple. Da fatan za ku ci gaba da bibiyan shirye-shiryen Africa TV 3. A sha kallo lafiya.
Bayan Allah, yau ma a wannan yini mai albarka, daga wannan gidan TV mai albarka na wannan zango, nake ce muku marhabun.
'Yan uwa masu kallo da sauraron mu ta wannan gidan TV na Africa TV a shirin namu na ɗabi'u na gari.
Wa masu kallon mu da sauraron mu a duk faɗin duniya, ina yi mana gaisuwa ta musulunci.
Jikin.